Sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha mai albarka, tashar Wakilin Arewa TV. Ɗan uwa, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Game da rashin lafiyar Sani Garba SK, ana ci gaba da musayar yawu akan taimaka masa ko rashin taimaka masa daga abokan sana'ar da ta maganganu akan lamarin. Ya zama wani abu na gutsitstsira magana, inda har abin ke nema ya zama wani abin ƙananan maganganu a tsakanin 'yan fim ɗin. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku yadda wannan mai dandalin Instagram ɗin, Mufidat Abdulrashid, ta yi ƙorafin rashin fitowar da Sani Garba baya yi ya yi godiya idan an taimaka masa, da kuma kokawa da yadda abokan sana'ar tasa ke rashin lafiyar riƙon sakainar kashi, wanda daga baya bayan ta ji waɗanda suka taimaka masa ɗin, masana'antar ta fito ta yaba musu. Shi wannan magana ta kai ga 'yan fim ɗin, wanda hakan ya zo kan gaba inda ya yi daidai da sanda aka fara yaɗa labarin mutuwar jarumi, da wani furodusa ya yi amfani da wannan damar ya tuntuɓi Sani Garba SK ya musanta wannan lamari. Cikin jawabin da Sani Garba SK, furodusan ya tambaye shi, inda mai tambayar ya taɓo masa ɓangaren ƙorafin da ake ba sa taimaka masa, inda ya bayyana bai taɓa sanin 'yan fim 'yan uwansa ba ne sai da ya samu lalurar rashin lafiya. Ƙara da bayyana cewa 'yan fim sun taimaka masa sosai. A wannan karon Mufida ta ƙalubalanci yanayin da ta bayyana lamarin da tsiye aka yi masa, ƙara da sharhi akan halin da SK ɗin yake ciki, har da yadda lamarin ya zama ƙananan maganganu da masu zargin masu taimakon ma riya suke yi, inda ta rubuta: Bayan na kalli bidiyo mai kama da tsiye da aka yi wa Sani Garba S, na ƙara tuntuɓar mutane akan wannan kes, wanda zan bar muku ku yi alƙalanci a kanku. Bayan na kalli bidiyo mai kama da tsiye da aka yi wa Sani Garba S, na ji ba daɗi. Na ƙara tuntuɓar masu alhaki akan abin, wanda yanzu zan bar ku ku yi alƙalanci da kanku. Mufida ta ƙara da cewa na tuntuɓi mabambantan mutane, sai na samu labarin dan dai ɗawainiya da shi industry tana yi ba laifi, kuma da kansa yana da yadda yake contacting ɗin wasu daga cikin manyan jaruman mata kamar su Hadiza Gabon, Fauziya D. Suleiman da Tsamiya, suna taimaka masa daidai gwargwado. Dan da idona na ga receipt ɗin transaction ɗin da Gabon ta yi masa na 150,000 da 100,000, sannan kuma Fauziya ta ɗauki nauyin karatun yaransa guda biyu. To, Allah ya saka musu da alkhairi. Kwanakin baya akwai wani ɗan siyasa da ya je gidan Sani Garba ya ɗauki nauyinsa, wanda kuma har yanzu idan ya je asibiti ana kula da shi. Sai dai kuma mu duba mu ga shi Sani Garba SK ba mai ƙarfi ba ne, kuma yana fama da ciwuka masu ga iyali, mai lafiya ma ya iya, balantana marar lafiya. Yadda rayuwar nan ta yi tsada, wannan magi da ake amfani da shi ya koma ₦20, ga kuwa komai dai na rayuwa ya yi tsada. Ta yaya kuke ganin marar lafiya zai ciyar da iyalansa? Laifin SK ɗaya da baya fitowa ya ce wane da wane sun taimaka masa ya gode, wanda Ubangiji ma da kansa yake cewa wanda ya gode min zan ƙara masa. Bayan na yi posting ɗina akan taimakawa, mutane da dama sun taimaka, sai kuma kashin bani na iya masu yawo da silifar Shoprite suka yi ca akai wai duk wanda ya taimaka wa SK ya yi riya. Ka ɗauka cewa dan Allah idan kai ba za ka taimaka ba, ka bar wanda za su taimaka masa su taimaka masa, ba dai ka je kana saran musu da gwiwa masu taimakawa saboda Allah. Ina nufin idan an taimaka wa SK ba faɗuwa ba ce, baya ga gudunmawar da industry ɗin wanda ba 'yan industry suke yi masa. Kuma Samila musamman ko ba ɗan industry ba ne, ai ɗan uwanmu ne. Bisalam, na gode.